Ranar al'adun Hausa ce. Ranar al'adun Hausa ce. 27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce. Al'adun Hausa ya girmama sai ɗan Hausa. Ƙabilar Hausa tarihi nasa sai ɗan Hausa. Tafiya ta yi nisa, kullum kar da ku mance mafari.
Al'adun Hausa ya girmama sai ɗan Hausa. Ƙabilar Hausa tarihi nasa sai ɗan Hausa. Tafiya ta yi nisa, kullum kar da ku mance mafari.
27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce.
Ina farin ciki sosai, farin ciki nake ji a zuciya na, saboda ba tun da ake ma duniya ne ba a taɓa yin wannan taron ba. Tun da ake ma a duniya ni ban taɓa ji an taɓa taro na Hausawa na duniya gaba ke dai ba sai a yau. Sai a yau. Wannan abin na farin ciki da shi ba kaɗan na ba. Na yi farin ciki, na yi farin ciki. Allah ƙara mana haɗin kai, Allah ɗaukaka Hausawa.
Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, don abu ne wanda yake da wahala, tunda abin da duk za ka fara yi yana da wahala. To amma an fara shi kuma an yi shi kuma an dace.
Muna jin hazakan da kuke yi, muna jin abin da kuke yi a ƙasar nan, shi ke ba mu ƙarfin mu ma muke kwaikwayon ku. Kuma mune muku addu'a, Allah ya kare ku, Allah ya ba Kamaru zaman lafiya, Allah ya ƙara haɗa kan Hausawan ƙasar Kamaru da sauran jama'a na Kamaru gabaki ɗaya.
Yanzu kan na farko dai abin da muke ƙoƙari dai muna son 'ya'ya su yi karatu tukuna. Idan 'ya'ya suka yi karatu, nan ne za mu gane abin da za mu fito a kansa wanda za mu raya al'adun Hausawa da
Gaskiya al'ummar Hausawa al'umma ce da ake alfahari da Afirka. Al'umma ce wadda idan ta ɗauki engagement ɗin abu, ko me za ta yi. Kada ku manta, ɗan kwanaki muka ɗauki wannan abun, gashi mun zo mun yi rawan gani. Gaskiya godiya zan yi ga 'yan uwana da iyayena da yayuna. Allah ya saka da alkhairi.
Don irin hakan nan in tana faruwa, kowa, ‘ya'yanmu, jikokinmu, kamakunninmu, in haka yana faruwa, ba za mu samu cikas ba, ba za mu samu cin baya ba.
Ina mai farin cikin wannan taro da aka yi na ƙabilar mu Hausawa a nan ƙasar Cameroon. Rana ce ta Hausawa na duniya gaba ɗaya, ba ranar Hausawan ƙasan Kamaru ba ne kawai. Rana ne na Hausawa yau, rana Hausawa. Amma abin da nake jan kunnen dangin mu Hausawa, yaran mu su yi karatu. Yaran mu, iyaye mu mun tashi ba mu yi karatu ba, amma yaran mu da muka haifan nan mu yi ƙoƙari su yi karatu, don makaranta ita za ta kai mutum matsayin da bai sa tsammanin zai je ba, sai iske ya hau wurin. Abin da ni kan zan kaya ma dangi na Hausawa na ƙasar duniya gaba ɗaya, duk inda suke, a yi ƙoƙari a ɗaure mu waɗanda muka haifan nan su yi karatu.
Mu Hausawa muna da ƙalubale na kan iyaka, muna da ƙalubale sosai, amma muna nan muna daidaituwa da ma'aikatanmu da shugabanninmu, muna daidaituwa da su, mu san kuma meye ne zai wuce zuwa gaba.
Farin ciki kan bai da iyaka, idan bai isa in misalta ba, ban isa yi misalin ga irin farin cikin da na ji ba. Duk abu na zan faɗa ina kaman gyara ne kashin ban faɗe shi ba. Don haka babban abun da nake so shine in ba mu labari shine duk inda kake,